Assalamu alaikum wa rahmatullah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa sakamakon juyin mulkin da ya faru a Nijar, wanda sojojin ƙasar Nijar suka hamɓarar da mulkin farar hula wanda Muhammad Bazoum yake jagoranci na shugaban ƙasa a Nijar. Izuwa yanzu abin da yake faruwa, sabon shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji, wato General Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da naɗa muƙamai daban-daban. Idan ba a manta ba, a baya General Abdurrahman Tchiani ya riga ya naɗa Prime Minister, sannan ya zo ya ci gaba da naɗa ministoci, wanda ta kai ga zuwa yanzu ma ya riga ya naɗa gwamnoni, gwamnonin jihohi. Gwamnonin jihohin da ya naɗa, kowa ya sani dama duk sojoji ne aka sa su, wanda su ne suka zama gwamnonin jihohi a Nijar. Baya ga haka ya ci gaba da ware wajen zaman da za a dinga tattauna mu'amaloli a Nijar, fada sukutun da guda wanda jami'an gwamnati gaba ɗaya za a dinga haɗuwa a tattauna yacce za a ci gaba da gudanar da harkar mulki a Nijar izuwa yanzu, wanda insha Allahu za mu kawo muku bidiyo kamar haka zacca fadar gwamnati ta zauna a Nijar don ci gaba da gudanar da don ci gaba da tattaunawa game da yacca za a gudanar da mulki a Nijar insha Allahu. Baya ga haka, idan ba a manta ba, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ƙungiyar ECOWAS ta yanke hukuncin cewa sojojinta su zamo cikin shirin ko ta kwana domin afkawa yaƙi Nijar, duba da ganin cewa ba a samu matsaya ba a sulhun da ECOWAS ta tura a yi da Nijar, wanda General Abdullahi Tchiani, General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya fito ya bayyana cewa muddin aka sake aka kawo wa Nijar hari, to fa za su kashe Muhammad Bazoum. Wanda daga bisani ƙasar Rasha ta fito ita ma ta yi magana, ta gargaɗi ECOWAS da cewa kada su sake su kai wa Nijar hari. Idan suka riga sake suka kai wa Nijar, suka shiga Nijar aka kai wa Nijar hari, rigima ta ɓalle fa ba a san ranar daina ta ba. Sannan baya ga haka za a ji baya ga haka kuma a yau Asabar hafsan hafso shugabannin sojoji, wato hafsan sojojin ECOWAS, wato ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, suka yi shirin za su zauna meeting don tattauna yacce za su ɓullo wa da yaƙi a Nijar, wanda an shirya wai za a yi wannan zama a babban birnin ƙasar Ghana, wato Accra, amma dai wannan zaman ba a samu an yi shi ba, kuma izuwa yanzu ba a san taƙamaiman meye dalilin da ya hana su wannan zama ba. Idan ba a manta ba, ita ECOWAS dai ta lashi takobin lallai lallai ko ta sulhu ko ta ƙarfin soji, sai sojojin ƙasar Nijar sun miƙa wa Muhammad Bazoum mulkinsa da suka ƙwata, wanda izuwa yanzu sojojin Nijar sun lashi takobin cewa su a shirye suke, ECOWAS in suka kawo masa hari za su kare kansu. Wannan shine haɗin da ake ciki a yanzu. Baya ga haka, babban hafsan sojojin Nijeriya, wato General Christopher Musa, ya fito ya yi magana dangane da raɗe maganganun da mutane suke yi na cewa a yi wa Bola, su ma sojojin Najeriya su yi wa Bola Tinubu juyin mulki, duba da halin da ake ciki na matsanancin.
Tsadar rayuwa a Najeriya. Ga shi mutane suna ganin cewa ba a gama da gida ba, kuma ana so a je a yi yaƙi a waje, wato a je a yaƙi Nijar don a ƙwato wa Muhammad Bazoum mulkinsa, kuma nan gida Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali, wanda Janaral Christopher Musa ya fito ya bayyana cewa su fa babu wata ba yacce za a yi su yi juyin mulki a Najeriya. Hasali ma masu cewa sojoji su fito su yi juyin mulki mutane ne wa'anda ba 'yan kishin ƙasa ba ne, shi yasa suke faɗan wannan magana. Saboda haka su ba za su yi juyin mulki a Najeriya ba. Wa'annan su ne abubuwan da suke faruwa. A ci gaba kuma da maganganun da malamai suke ƙara fitowa suna yi na lalle lalle suna ba da shawarar cewa kada a ce za a yi yaƙi da Nijar, duba da cewa da Nijar da Najeriya abu ɗaya ne, saboda haka kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, musamman arewacin Najeriya da Nijar. Abin da fa ya shafi Nijar ya shafi Najeriya. Malamai suna ci gaba da ba da shawarwari lalle lalle a bi ta matakin sulhu. To a yanzu haka babban malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos, ya fito ya ba da wasu addu'o'i da ya ce duk wanda Allah ya ba dama ya daure ya yi a yi wannan addu'o'in don a kan wannan matsala da take faruwa ta rikicin da yake nema ya kunno kai tsakanin Nijar, sojojin Nijar da Najeriya da ECOWAS gaba ɗaya, wanda yaƙi ne yake nema ya ɓalle. Idan ya ɓalle, Allah ne ya san inda zai tsaya, kuma mutane da yawa fa za su shiga wani mawuyacin hali. Shehin malamin ya ba da addu'o'i wanda ya ce al'umma su daure su yi wa'annan addu'o'in. In Allah ya yarda, Allah ba zai ba da dama a yi wannan yaƙi ba, sai dai a samu a sulhunta cikin ruwan sanyi. Ku kasance da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin wannan addu'o'i da shehin malami ya bayar don Allah domin neman mafita ga wannan halin da muke ciki na barazanar yaƙi. A yi sauraro lafiya.
Shikenan. أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. وارض الله تعالى عن الصحابة والتابعين والتابعين، وارض الله تعالى عن قطب المكتوم، وارض الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا لانتهيا. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا الماضري ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ينوا na addinin musulunci kuma shehanai na ɗariƙoƙi ga baki ɗaya, ga lokacin da Allah ya kawo mana irin wannan lokaci, halin da ake ciki tsakanin mutanen Nijar na Najeriya ko da Afirka ga baki ɗaya, na ganin ya kamata mu sake natsuwa mu gane menene tsakaninmu da Ubangiji cikin jarabawan da Allah ya mana da wannan halin da ya kamata mu koma zuwa ga Allah. Kuma gaskiyar lamari shine an bar mana amanan iyayenmu sun danne bala'o'i wanda ba za a iya ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa mana lokacin da a kawar da bauta a duniya ko in ce a Afirka, ya faɗa musu ƙarni na 20 ne, wanda yake da ƙarni shine ga abin da zai iya yi. Saboda haka an ga irin tsarin da ake ciki. Ma'ananmu dai an bar mana amana a hannunmu na al'umma. To ina za su koma? Ainihin lamfar ina ne makoma? Fatubu ilallahi. Dole mu koma mu ɗauki aiki Mu ci gaba da yi, kuma a fahimtar da mutane tsaya, domin duk wani waliyi da yake bayan ƙasa ya kamata ya tsaya ya san abin da zai yi, wanda za a yi don al'umma. Wannan haƙƙi ne a kan al'umma, don an baka abu ne ba don kafi kowa ba, an baka asararo ne don ka taimaki al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dole a dinga raba auraden nan, a samu wanda ba za su iya ba a koyatar da su, misali istighfari, salatu manzala. Yanzu wannan bala'in ya faɗo, ga tsadan abinci, ga abubuwa, shin kowane abin da yake faruwan nan kana ganin cewa Allah baya son mu ne ya sako mana? A barin Allah ne ya sa Allah ya sako mana wannan bala'o'in. To yanzu wannan abubuwan da zai faru, a kiyaye shi da yawan istighfari, a kiyaye shi da yawan salati wa manzala. Abinda za mu iya faɗa ta ɓangaren mu za mu faɗa. Duk wanda ya yarda zai taimako Allah da manzala, ya taimaki al'ummar musulunci, to a ɗauki zawiyar da take da ƙarfi ta ɗauki la hawla wala quwwata illa billahi al-ali lazim 16,641, 16,641, wanda duk ya yarda zai a yi mana wannan, a taimake mu saboda halin da ake ciki. Don an kai waɗansu su yi istighfari su ɗauki wannan adadin, waɗansu su yi salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mafiya yawa da gyaran zuciya ne Allah yake gyara al'umma, ba da zahirin zuciya ba ne Allah yake gyara al'umma, da gyaran zuciya ne, da neman faɗawa komawa wajen Ubangiji. Waɗansu da nafilfilu, waɗansu karatun alƙur'ani, waɗansu kowa da irin abin da Allah ya bashi. Amma mu lura lallai in ba mu yi wannan aikin ba, to gaskiya ana cikin hali wanda baya da zai, domin an kai ainihin far, ina ne maguda. Yanzu a ce shinkafa mudu ɗaya, masara ta kai 60,000 da wani abu. A duba ga abubuwan da duk yake hannun mutane, Allah ya karɓi abubuwansa lokaci ɗaya. Na ganin wannan ba wani abu ne, mu ne. Olumu anfusakum, ku zargi kanku. To mu al'umman da muke cikin yanayi, mu ne ya kamata mu tsaya mu raba adadin nan dan zatin Allah, dan matsayin manzan Allah, dan zatin Allah, dan matsayin manzan Allah. A koma kan istighfari, a koma kan lahula. In aka yi, wallahi tallahi, wannan abubuwan da ake neman a yin ba zai yiwu ba. Duk bala'in da ake nema a jefa wa ƙasan yaƙi ba zai yiwu ba. Amma in ba a yi, to za a iya yin haƙuri, Allah shi kuma zai zartar da nasa. Wannan shi ne, kuma ba zagi ba ne, ba surutu ba ne, ba aikin Allah ba haka yake ba. Ha, waɗansu suna zaune da'iman, amma aksari wanda aksari wasu suna zaune a cikin aikin ma, wasu fa da yawa aikin su kenan a cikin halwa, kuma ana yi ne ba don wani abu ba, don ɗaukewa al'umma. Kai ga kanan a ciki a takure, ka yi don al'umma. Mun ga irin wayannan, mun gan su da yawa wanda bayan Allah ne haka, wanda Allah ya yi su kenan. Saboda a yi ƙoƙari a yi kwaikwayon irin halayensu da ɗabi'arsu, ko da ba irin nasu ba. Fatashabbahu illan takunu mislahum in tashabbaha birrijali falahu. Duk zawiyar da za ta iya istighfari za ta ɗauki 16,660,641. Duk wanda za ta yi ladifu, ana ɗaukan wannan adadin shi ma 16,641. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ana ɗaukar sa 16,641. In aka tafi a wannan tsarin, albarkan sai na Rasulullahi, duk ihun da ake na za a yi yaƙi, za a yi kaza, za a yi kaza, ba zai yiwu ba. Malamai a Nijar ne, a ko'ina ake, in an yadda a ɗauka Wannan sirri ne, ba wani abu ba ne, abun da zai taimaki al'umma ne a samu natsuwa. Muna fatan Ubangiji Allah ya karɓa, Allah kuma ya sa wannan abun ya yi amfani, albarkar matsayin manzala. Allah ya ɗauke wannan duk bala'in da gigita da fitina da tsorata da ake ciki, da ainihin wanda da a turo su don haɗa fitina na cikin gida, duk Allah ya ɗauke mana. Domin da a iya ƙoƙarin tun da dama ana nema haɗa fitina, to lokaci yayi ne za a yi, domin alaman abu kaman Turawa ne suke son su dawo da mulkin mallaka arewa, ko in ce Afirka gaba ki ɗaya. Alaman abun kama haka ne, dama ba a sake mu gaba ɗaya ba, amma yanzu ɗin gashi nan abubuwan da ke faruwa. Addu'a kuma shine zai isar mana abin da Allah ya ba mu, mu kare kayanmu. Allah ya mana haka dan martaba sai da Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdar lazim. Nas'allah rabbul arshil azim bi fadli ahmadan wa bi fadli فاتحا وسيدا ومحمدا وسيدا وبمقدار العظيم أن تقينا من كل فتن وشر، فلا نرى إلا الخير يتفجر فينا بجاه رسولك ونبيك الأمين صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos kenan ya aka saurara yayin da ya ba da addu'o'in da ya ce al'umma a je a duƙufa a dinga yi don neman Allah Ubangiji ya kawo sanadin da zai hana wannan yaƙi ya tabbata tsakanin Najeriya da Nijar da ECOWAS gaba ɗaya. Duba da ganin cewa yaƙi fa yaƙi ba abu ne mai kyau ba, ba inda ba wanda ya san abin da yake ba zai so a ce an ɓarke da yaƙi ba, ballantana na ƙasar Nijar da take maƙotan Najeriya. Allah ya saka wa malam da alheri, Allah Ubangiji ya sa ya ba mu ikon yin wannan addu'o'i da malam ya bayar, amin. To wa'annan su ne abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa ta sahihan hanya, ba ta hanyoyin da bai inganta ba. In Allah ya yarda, duk abin da za mu yi ƙoƙari mu kawo muku akan wannan abubuwan, za mu yi ƙoƙarin mu tantance, mu tace don mu tabbatar mun kawo abubuwan al'umma zance na gaskiya. Sannan a ci gaba da kasancewa da mu don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayewa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.